Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da sake zuwa channel namu na Lamido Hausa Mathematics Class. Idan yau ne farkon zuwan ku channel ɗinmu, ku yi subscribe, wato ainihin a YouTube namu kenan, ku yi subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da ku. Sannan kuma ku yi following Facebook page namu shi ma duka at Lamido Hausa Mathematics Class. Mun gode. So a previous classes namu mun yi magana akan subtraction, har muka zo muka yi word problem involving subtraction. So yau muna son mu yi magana akan multiplication of full numbers. Under multiplication ɗin ma muna son magana akan multiplication of two digit numbers by one digit number. Wato multiplication ɗin two digit number, numbobi masu digit guda biyu da kuma ana multiply ɗinsu da digit guda ɗaya. Shine two digit number by one digit number kenan. Gashi nan two digit multiply by one digit number, su ne muke son mu yi magana a kai. So yanzu wannan question na farko da muke da shi, aka ce 18 multiplied by 5. So abin da ya kamata a fara yi dai, duk da haka dai shi ma wannan ba za ka manta da place value ɗinka ba, unit da tens, tun da guda biyu ne, sai ka saka 18 ɗinka gashi nan, sai ka sa sign na multiplication, sai ka sa 5 ɗinka. Yadda da mun gani mun san me kake yi. To sai ka zo ka fara. Duk shi ma dai har yanzu dai daga unit ɗin nan za ka fara multiplying ɗin. Kaga wannan 5 times 8, wato biyar sau takwas kenan, ko kuma takwas sau biyar. Duk koya ka ɗauka, ko ka ɗau biyar sau takwas ko ka ɗau takwas sau biyar, duk ɗaya ne. Shine wato multiplication kenan, abu sau abu kenan, wani abu sau ka kakkasa shi wajen wannan kenan. Takwas sau biyar kenan, takwas har gida biyar, ka kakkasa takwas, kaga takwas sau biyar kenan. Kaga yanzu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, har gida biyar za ka kasa shi. Kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Kaga mun kasa shi gida biyar. To sai ka irga gaba ɗaya nawa ne, shine answer ka kenan. Shine takwas sau biyar kenan. Kaga takwas, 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 takwas har sau biyar. Shine maganar da muke, shine ma'anar multiplication kenan. Kaga nan takwas, in ka haɗa da wannan takwas ɗin ya zama 16. In ka zo nan 17, 18, 19, 20, da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas, da tara, 30, da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas, da tara, 40. Kaga takwas sau biyar shine 40 kenan. To amma kuma kar ku manta fa, ba duka 40 ɗin nan za ka ɗauka ka sa a nan wajen ba. Kamar yadda muka yi wancan na addition ko na subtraction ne with remainder ko without remainder, sai dai ka ɗau wannan na ƙarshen sai ka sa a nan. Shi kuma wannan sai ka kai shi na gaba. Kaga sai mu kawo shi nan kenan. Kaga sai ka zo ka sake cewa biyar sau ɗaya. Biyar sau ɗaya kan biyar ne ai. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kaga biyar sau ɗaya ka ai biyar ne, biyar gida ɗaya kan biyar ne. Kaga shikenan, sai ka haɗa da wannan huɗun ka da ka kawo, kar ka manta da shi. Kaga ya ba da tara kenan. Yanzu kaga 18 sau biyar an samu shine 90. Shine kawai wannan multiplication kenan da ake magana. Sannan wannan na biyun da muke magana shi ma aka ce 65 sau huɗu. Kaga shi ma in ka saka unit da tens ɗinka, ka saka 65 ɗinka, sannan ka sa huɗunka gashi nan, sai ka sa sign na multiplication ɗinka. Yanzu huɗu sau biyar nawa ne, ko kuma biyar sau huɗu? Kaga sai kai biyar biyar har gida huɗu: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, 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 ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Sau nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kaga sau huɗu ne ma. Sai kai biyar sau huɗu. Kaga nan biyar, biyar, biyar har gida huɗu, sai ka irga su. Biyar ka haɗa da biyar, kaga ya ba da 10. 10 ka haɗa da biyar ya ba da 15. 15 ka haɗa da biyar, kaga ya ba da nawa? 20. To amma ba za ka ɗau duka 20 ɗin nan ka sa a nan ba. Kaga 20, sai ka sa wannan na ƙarshen zero kenan. Wannan kuma ya ka kai shi na gaba. Kaga ka kashi nan, sai ka sake cewa huɗu sau shida ko kuma shida sau huɗu ya baka nawa? Kaga sai ka zo ka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Sau nawa? Sau huɗu ko? To kaga nan shida ka ƙara da shida ya zama nawa? 12. Nan ma shida ka ƙara da shida ya zama nawa? 12. Nan 12, nan 12. 12 ka haɗa da 12 ya baka nawa? Kaga 24 kenan. Kaga shi kenan, 24 ka kuma sai ka haɗa da wannan biyu, ba za ka manta da shi ba. Kaga ya ba da nawa? 24. 26 kai. Tunda kaga nan 24 kenan, in ka haɗa da wannan biyun ya ba da 26. To kaga wannan shine answer ka. Kayi 65 sau huɗu kenan, ya ba da 460. So wannan question na uku kuma ku gwada shi, ku ajiye mana answer su a comment section. Sannan idan ku subscribe YouTube channel namu, ku yi at Lamido Hausa Mathematics Class, da Facebook page namu shi ma at Lamido Hausa Mathematics Class, sannan ku yi share. Mun gode.